To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar gwamnatin Kano ta ci gaba da rusau kan gine-ginen da ta ce an yi su ne ba bisa ƙa'ida ba, har ma dai a yau marushin ya mutsike wani gida mai hawa biyu a unguwar Sabuwar Kwankwasiya nan Kano. Zargin tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi kyauta da zobe kan batun filin wata makaranta a nan Kano. An koma kotu a yau, har ma dai ƙungiyar malaman waccan makaranta ke cewa ba su ji daɗin kalaman malamin da ya yi a kansu ba, cewar malaman makarantar sun fara cefanar da wani sashi na filin waccan makaranta.
Wannan magana ba mu san da ita ba, kuma ba haka take ba. Wanda suka siya ɓangaren ahalin malam ɗin su suka siyar. Gurin nasa ne, ya riga ya bayar ta yawun ɗan uwansa a gaban manyan malamai na Kano da sarakuna waɗanda suka halarci gurin.
Kwana guda da gwamnatin Kano ta ayyana mi'ara koma baya kan ainihin sunan jami'ar Northwest a nan Kano, Sanata Barau ya miƙa ƙudurin nema da kwalejin tarayya ta FCE da mai da wancan suna na ɗan masanin Kano, yana mai cewa iyarai da ajali ba za su manta da shi ba. Za ku ji yadda wata mata ta koka kan abin da ta ce bayan zuwa wajen wani likita domin dai a yi mata ɗinki, amma abin takaici daga ƙarshe dai likita bokan Turai ya feɗe biri habbindinsa. A don haka ne ma ta ce tana tantamar sahihancin wannan likita saboda labarin da aka bata ba shi ta gani ba, da yanzu a ce wata tuni ma dai ta ƙararsa gun 'yan sanda. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin da a kulle yaumin kan ci gaba da bibiyar ɗaiɗai dangane da lamarin da suka shafi masu ƙaramin ƙarfi da nufin dai mai kaya a ban masa kayansa. Domin dai ko babu komai, kamar da yadda muke faɗa a kulle yaumin, duk irin dukan da za a yi wa jaki ta banjiya ne, fata dai Ubangiji ya tona asirin marasa gaskiya. Amin. Bari mu faro shirin na yau da batun yadda rahotanni ke bayyana yadda dangin Maryam Nasir Ado Bayero, wato dai ɗiyar tsohon sarkin Bichi a nan Kano Alhaji Nasir Ado Bayero, suka bayyana dalilan da yasa suka ɗauke ɗaurin auren 'yarsu da Jibrin Barau Jibrin, ɗan gidan mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan, daga nan Kano zuwa birnin Abuja kamar da yadda aka tsara tun a kwanakin da ya gabata. A wata sanarwa daga sarkin dawaki babba Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi ya fitar, sanarwar da ta musanta cewar canja wajen ɗaurin auren ba shi da alaƙa da dambarwar da ke ci gaba da kasancewa a kan batun waccan dokar haraji da uban ango kuma uban amarya, wato dai Sanata Barau ɗin ya jagoranta a wancan mako da ya gabata, da ta jawo masa cece kuce mai zafin gaske daga talakawan arewacin ƙasar nan farawa daga nan Kano. Wannan sanarwa dai ta ci gaba da cewar yanayi ne dai na tsari na biki, har ma dai suke fata 'yan uwa da masoya za a ci gaba da taya angwaye da amare addu'a da fatan dai a yi taro lafiya a kuma kammala lafiya. A nan kuma har wa yau sanatan Kano ta Arewan Barau Jibrin shine dai ya miƙa wani ƙuduri gaban majalisar dattawan a inda yake nema kwalejin tarayya da ke nan Kano wato FCE a maye sunanta da sunan marigayi ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule. Wannan dai yana zuwa ne kwana guda bayan da gwamnatin Kano ta ayyana cewar ta dawo da ainihin sunan jami'ar wato Northwest, wanda dama tun da fari da shi aka ƙyanƙyashe ta. Wanda a cewar Sanata Barau yin hakan na da alaƙa da duba da irin namijin ƙoƙarin da marigayin ɗan masanin Kano ya shafe rayuwarsa wajen hidimtawa al'ummar Kano da ma dai ƙasa baki ɗaya. A tattaunawarsu da wakiliyarmu Fatima Muhammad Aliyu. A nan kuma kwamitin nan ne da gwamnan Kano ya kafa wanda ke ci gaba da kewaye a faɗin jihar Kano har ma dai da tabbatar da cewa jihar Kano ta koma hayyacinta, musamman ma dai ga masu gine-gine ba bisa ƙa'ida ba, wanda yau dai kwamitin ya tabbatar da rushe wani gida mai hawa biyu wanda kwamitin ya ce an gina shi ne ba bisa ƙa'ida ba. Hamidu Sida Ali da ke zaman sakataren wancan kwamiti ya bayyana cewar a ci gaba da wannan rangadi da kwamitin yake tun a kwanakin baya suka tabbatar da sun bi ƙa'ida wajen ankarar da mamallakiyar waccan gida.
Cewa wannan fili fa an gina shi ne akan filin da hukuma ta samar domin dai a yi makaranta don amfanin al'ummar wancan yanki. Amma dai abin takaici, wannan mata ta haɗa kai da wasu gurɓatattun ma'aikata, a cewar shi Hamidu Sidi Ali, sakataren wannan kwamiti, har ta gina wannan gida mai hawa biyu. A don haka ne ma dai a cewarsa babu wani zaɓi illa wannan kwamiti ya yi aikinsa da doka ta tanadar a kansa. Gabanin dai motar rusau ta tunkuyi wancan gida, gida ne dai da aka gina shi mai hawa biyu, wanda kuma a yanzu fenti kaɗai ya rage a shiga. To amma dai kamar yadda wannan kwamiti ke cewar da kuma ainihin taswirar wannan unguwa da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, an gina shi ne akan filin makaranta, don haka ne ma babu wani zaɓi illa a rushe wannan gida.
To wasu ne sai su yi kunnen uwar shegu, sai su ki ansawa, sai su ki zuwa. To har sai an ɗau matakan ana ta sanar da su, ana ta rubuta musu takarda, a ƙarshe kuma sai ga an zo an ɗau matakin kawar da wannan abin gaba ki ɗaya. In ka taran an yi abu ba daidai ba, ya kamata ka nusar da shi wannan mutum. To dalilin da kaga kenan muke saka jan fenti, to inda mutum ya ƙi yayi ya ƙi ji, to shine fa muke ɗaukar mataki na gaba wanda zai iya kasancewa ma kwata-kwata an rusa wannan gini da ya yi. To amma za mu iya ce maka mun samu wajaje sun fi kusan 10 wanda muka tabbatar cewa an yi abubuwa da suke ba bisa ka'ida ba. Mun kuma muka sa muka ba da wasiƙu a wasu wajajen, wasu wajajen kuma muka sa alamu na gayyata. Idan suka zo ne za mu iya tantancewa mu san ainihin mutane nawa abin ya shafa. Eh, ai duk wani wuri ne, ba takaita akan wannan waje ba ko manya-manyan wajaje, ko ina ne. Harkar gwamnati ai ya shafi kowa da kowa, kuma muddin ana son ka a kyautata al'umma, a inganta rayuwarsu, to sai ka dubi duk abin da ya shafi rayuwarsu. To shi ita wannan kwamiti da aka kaddamar ta shafi ko ina da ina a jihar Kano wanda ya shafi harkar gine-gine.
Kazalika ya kuma ƙara da cewa kwamitin zai ci gaba da gudanar da ayyukansa daga nan har sai sun tabbatar da cewar ainihin taswirar Kano ta asali ta dawo, domin dai jihar Kano ita ma ta goga da kowace jiha a faɗin ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya ta fuskar ci gaba na gine-gine. Yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke Shahuci, inda yau kotun ta ci gaba da sauraron ƙaran nan da aka rintuma a gabanta kan takaddamar wani filin makarantar Islamiyya da ke unguwar Sabuwar Gandu. Da ƙarshe dai ainihin wanda ya ba da filin, wato tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, ke cewar malaman makarantar ne su ne suka ɓullo da wata sabuwa ta hanyar zunguro sama da kara, bayan da malamin ya ce ya gano yadda suka fara yanka filin wancan makaranta suna cefanarwa. Tun dai gabanin zuwa kotun, Malam Ibrahim Shekarau ya ayyana ƙwace wannan filoti ne da ya bayar sadaka domin gina makarantar Islamiyyar anguwar ta Sabuwar Gandu da ke yankin karamar hukumar Kumbotso nan Kano. A wata takardar shaidar sadaukar da filin mai ɗauke da kwanan watan 14 ga watan Agusta na shekarar 2021, tsohon sanatan na Kano kuma tsohon gwamna ya sadaukar da filin wanda ke da lamba 44 layin mai unguwa Sabuwar Gandu a karamar hukumar Kumbotso nan Kano ga ita waccan makaranta domin dai ci gaba da gudanar da karatu har ma dai da tarbiyyantar da 'ya'yan al'ummar annabi da ke wannan jiha. Inda kuma waɗancan majiyoyi suka shaida cewar tuni dai ma waɗanda suka siya suka fara aiki a filin har sun rusa masallacin makarantar da aka fara ginawa. To sai dai daga bisani shugabancin waccan makaranta har ma da ƙungiyar iyayen yara sun bayyana cewa sun shiga ruɗani matuƙa a dangane da batun yadda tsohon gwamnan na Kano ya ba da filin, har ma kuma daga bisani wannan lamari ya ɓulla ba. Amma dai suna da yaƙinin cewar 'yan gaza gani su ne suka shiga tsakani, domin kuwa ko a ranar da shi Malam Ibrahim Shekarau ya ayyana cewa ya ba da wannan fili, ya bayyana cewa sadaka ce ga magabatansa a yi musu addu'a da fatan samun rahamar mahalicci. A don haka ne ma suna mamakin a ce mai girma gwamna da kansa ya yi kyauta, daga baya kuma ya zo ya yi zobe. To sai dai tun a watan Oktoban da ya gabata har ta kai ga an garzaya kota kan wannan lamari, wanda a waccan rana dai zaman bai yiwu ba, wanda kotun kuma ta sanya yau domin dai a dawo kotun ci gaba da sauraron wannan ƙara. To amma dai a yau ɗin ma zaman kotun bai yiwu ba, sai dai daga bisani lauyan masu ƙarar, wato dai ɓangaren iyayen yara da kuma ita waccan makaranta, ga kaɗan daga abin da yake cewa.
Kasancewar ba mu samu mun gabatar da da'awanmu ba saboda akwai jigajigai wanda wajibi ne ma a shigo da su cikin wannan shari'a din, kamar shi mai girma tsohon sanata Malam Ibrahim Shekarau ya zamanto shi ne wanda ake ƙara na farko a cikin wannan shari'a, da kuma waɗansu wanda babu su a ciki kuma wajibi ne ya kasance an sako su a cikin wannan shari'a. Shi yasa muka yi roƙo ga kotu akan duk a shigo da wanda ya cancanta kuma a sada su da sammaci, wanda kotu muka roƙi a ba mu gajeriyar rana kuma aka ba mu sati 2 don mu dawo mu gabatar da da'awan mu cikakkiya a gaban wannan kotu. Kuma kasance waɗannan yara da ake gani, wasu daga cikin su hafizan Makaranta Alkur'ani suka yi tsinke dan su biyo haƙƙinsu akan abin da suke ganin za a sabauta su. Wannan ya ƙara musu ma ƙarfin gwiwa su san cewa ana nan ana bin haƙƙinsu, wanda insha Allahu haƙƙinsu sai ya dawo hannunsu.
Sai dai daga bisani da aka tambayi kakakin Malam Ibrahim Shekarau, Dr. Sule Ya'u Sule, ya bayyana cewa tsohon gwamnan ba sayar da filin yayi ba, sai dai ya yi zargin cewar ya sa shi ne a kasuwa sakamakon abin da ya zargi salo na cin amana da su shugabannin makarantar suka nuna. Zarge-zargen da Malam Ado ya Ukan Karofi, ɗaya daga cikin shugabannin iyayen yara a waccan makaranta, ke cewa wannan ko kaɗan ba gaskiya ba ne.
Domin mu dai tun da muke cikin wannan gurin da aka zo suka nemi abubuwa na fitintunu, aka samu wani malami a tsakiya, Malam Abdulwahab ya ce a yi haƙuri a matsa gefe da tun da shi Shekaru ya magana ya ba da gurin nan, in Allah ya daba zai canja abin da zai ba. Muka matsar da yaran mu, muka ba su wasu guraren suke zama. Duk abubuwan da suke nema a samu hatsaniya mun guji wannan, ba ma buƙata. Su mutanen unguwa waɗanda suka zuba ido akan abubuwan da ake. Guri a baya katsa hamsin aka zo aka yi magana cewa ai guri gashi an zo an sai da shi, wanda mu kanmu a lokacin ba mu sani ba sai da muka zurfafa bincike. Wanda suka saya ɓangaren ahalin malam ɗin su suka siyar, Malam Ibrahim Shekarau su suka Gurin nasa ne, shi ya riga ya bayar ta yawun.
Asali shi ya ba da wajen?
Akwai kuduri da suka zo da shi akan sanda aka bayar, tun da shi malam abin da ya bayar a takardarsa a rubuce wadda take a hannun makaranta yanda muka gani, ya ce bai da wannan guri a yanki wani gu ko wani fili a ciki a fitar, makaranta ya mallaka, ya fitar da iyalansa da kowa daga ciki, saboda haka baya buƙatar wani ku a yi amfani da shi ta wata siga in dai ba makarantar nan za a yi a gurin ba.
Har an je kotu ma misali, me matsayi ku?
Mu matsayar mu a wannan abubuwa guda biyu ce zuwa uku. Na farko, shi da ibayar muna buƙata mu ji daga bakinsa wannan wakafi da ya ce ya yi wa iyayensa, janye ta yi, in janye ta yi ba a sanar da mu ba, ba mu kuma sani ba. Na biyu kuma, guri mu abin da ya dame mu a kai, yadda mu ga an fitar da yaguna, an fasa mana gurare, an ɗaura bulalluka akan ginin mu.
A yanzu haka?
A yanzu haka an tsatsaga filaye. To saboda haka wannan abun shine abun da mu muke neman haƙƙi a kansa. Domin
Amma suna zargin ku kuka fasa wannan gurin duk kuka saya.
Mu ba mu ba ne, ba mu da masaniya, ba mu da masaniya, amma kotu za ta tabbatar.
Mai sauraro, bari mu yi turke a nan, za mu ɗora a shirinmu na gaba idan Allah ya yarda. Yanzu kuwa sai unguwar Na'ibawa, a inda wasu al'ummar unguwar suka yi kuka gami da zargin cewar sun rasa abin da yake faruwa, musamman ma dai daga rundunar tsaro ta Civil Defense a nan Kano, bayan diddike cikin dare da kama wasu barayi da suke afkawa cikin transformer suna satar wayoyi, wanda hakan ya jefa unguwar cikin wani yanayi na rashin wuta na tsawon lokaci. To amma bayan kama waɗancan da suke zargi barayin suka kuma miƙa wa hukumar ta Civil Defense, amma a ce wasu abin takaici daga baya sai ganin barayin wayoyinsu suka yi suna yawo a unguwa.
Kayan nan a cikin unguwanmu aka same su, kayan satan nan, yaran nan kuma yan unguwan ne. Damuwanmu kenan, kuma abin da ake ta yi kenan a unguwar, transformomi wajen biyar duk an shiga an yanyanke wayoyinsu. To so muke mu sani su civil defense suna da dama da za su wanke mutum ne ko kuma an kai su kotu? Kotun da aka kai su, a ran da aka kai su aka ba da belin su ne ko kaka aka yi, har yanzu ba mu sani ba. Kuma mun ga yara suna yawo a gari, to ai kaga ba ta inda za mu kuma jin wani ba'asi akan wannan abu.
To sai dai mai magana da yawun hukumar Ibrahim Idris Abdullahi ya bayyana cewa gajen haƙuri waɗannan mutane suka yi. Tuni bincike ya kai hannunsu kan haƙiƙanin wanda ake zargi da wannan lamari, har ma da ya ce sun miƙa shi kotu. Da wannan kuma bari mu je ga wani batu yadda wata baiwar Allah ke bayyana yadda ta sha da ƙyar bayan da ta je ga wani likita da ta ce abin da ya kai ta daban, abin da shi wannan likita ya mata daban. Wannan mata dai ta bayyana cewa tun da fari ta je ga wannan babban likita ne wanda bayan asibiti na gwamnati da yake aiki yana kuma da nasa private a gefe, inda ta bayyana cewa ta je ne dangane da wani maruru da ya fito mata a matancinta, kasancewar shi wancan likita labarin da ake bata ƙwararre ne a sha'anin abin da ya shafi mata, wanda kuma bayan ta yi masa bayanin hakikanin yanayin da take ciki ya kuma amince, aka yi ciniki ta biya kuɗi lakadan ba ajalan ba. To amma dai ta ce yanayin da aka biyo har aka yi mata aikin ta gano cewa likita dai ya feɗe biri habbindinsa. Wannan mata dai ta ƙara da cewa bayan an yi mata wancan aiki ita a kanta ta dinga jin ta shiga wani yanayi saɓanin yadda take ji a baya, wanda kuma ko da ta dangana ainihin likitoci na manyan asibitoci sun tabbatar mata da cewa wancan likita fa yayi aika-aika domin kuwa ya datse wasu muhimman sassa daga matancinta, wanda kuma har likitocin suka ba da shawarar cewar matuƙar dai ba a gaggauta yi mata aiki na musamman ba to fa akwai yiwuwar ta tsinci talatar ta a Laraba.
Akan wani likita da ya cuce ni kan zai yi min ɗinki na mata, amma bai yi min abin da na je ya yi min ba, sai yi min son ransa.
Na zuwa tashin farko ya yi min allurar bacci, ya fara yi min aiki tun 12 na dare, bai fito da ni ba sai ƙarfe 3 na dare. Sai ya gaya wa maigidana kan cewa ai ya ga ƙari a jikina, ya cire min girmansa zai yi ƙwai. Ni kuma ba mu yi haka da shi ba, kuma bai bani wannan abu da ya ce ya cire ba ko in kai asibitin.
To sai dai kamar yadda wannan mata ta shaida, tuni dai ta miƙa kokenta ga 'yan sanda. Duk da yake dai ba a kai ga kamo wancan likita ba, to amma dai mai sauraro wannan ma dai turke ne za mu ɗora a shirinmu na gaba idan Allah ya yarda. Kan koken da ta yi cewa wannan likita ya yi mata aika-aika a matancinta. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo, sai kuma Aisha Rabi'u Musa da kuma Aisha Ibrahim Gwani, sai kuma Salma Nasir Bello, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.